Gata nan gata nan ku, a wani gari wai shi Fanjiri, an yi wasu kishiyoyi biyu masu zaman lafiya a tsakaninsu, ba su taɓa ɓata wa junansu rai ba. Suna nan sai wata rana ɗaya daga cikinsu ta kwanta jinya. To dama kowaccensu tana da ‘ya mace, Hidayatu da Hafsa. Hidayatu ita ce ‘yar mai jinya, Hafsa kuwa ita ce ‘yar kishiya. ‘Ya'yan kuma sun yi kama da juna sosai ainun, yadda ba kowa ne zai iya bambance su ba, tamkar dai ‘yan biyu. Da mai jinyan nan ta ga alamun ciwon nata ba na tashi ba ne, sai ta kira kishiyarta ta ba ta amanar ‘yarta. Kishiyar ta karɓa kuma ta yi alkawarin za ta kula da Hidayatu kamar ita ta haife ta. Da mai jinyan nan ta rasu, sai kishiyar ta ci gaba da kula da yaran har suka girma, suka zama ‘yan mata. To amma saboda tsabar so da adalci da take yi wa yaran, sai ya zamo ba ta iya gane wacce ce ‘yarta a cikinsu, domin kamanninsu ɗaya. Sai wata tsohuwa ta ziyarce su, da ta lura da yanayin matar ta hanyar adalci da take nunawa a tsakanin yaran, sai ta rinƙa yi mata faɗa akan yaya za ki riƙe ɗan wani kamar naki. Sannu a hankali har dai ta fara karkata kan zancen tsohuwan. To amma sai ta ce ba za ta iya gane ɗiyarta daga cikin yaran ba. Sai tsohuwan nan ta ba ta shawara da cewa in sun je ɗaukar ruwa, kafin su dawo ki dafa dambu ki ajiye a bakin randa, in sun dawo suna jin yunwa za su fara ci. To sai ki bari in sun fara cin dambun, sai ki daka musu tsawa kina cewa, kun san yadda yake ne? Ba ku tambaya ba kafin ku fara ci? Tsohuwan ta ce mata ta lura da kyau, domin wanda ta fara cire hannunta daga cikin akushin dambun ita ce 'yar kishiyar, wanda ta ƙi cire hannunta kuma ta ce suna jin yunwa ne, to ita ce 'yar cikinta. Sai kuma matan nan ta yi haka, suna dawowa suka hangi dambun a bakin randa, suka nufi bakin randa da gudu suka fara cin dambu. Nan take sai ta daka musu tsawa tana cewa, kun san yadda yake ne dambu? Ba ku tambaya ba kafin ku fara ci? Nan da nan suka razana, sai 'yar kishiyar ta cire hannunta daga cikin akushin dambun, ita kuma 'yarta ta cikinta ta ce muna jin yunwa ne fa. Nan da nan ta yi wa 'yar kishiyar nata tsaga a fuska ta yadda za ta iya gane su. Daga nan sai ta kama 'yarta ta kai ta ɗaki. Daga nan fa sai ta fara ganawa 'yar kishiyar nan nata azaba iri-iri, har ya kai ga in za su ci abinci sai ta zuba mata nata a ƙasa. A kwana a tashi har ta daina ma bata abincin sam-sam, har ma dai ta kore ta daga gida, wai ta je can kabarin uwarta. Da yarinyar ta ji haka sai ta yi kuka, ta kuma kama hanya ta tafi bakin kabarin mamanta tana kuka. Ana haka ana haka, wata rana da ta je kabarin mamanta tana kuka, sai mamarta ta fito ta rarrashe ta, ta ba ta abinci ta ci kuma ta ƙoshi. Haka dai kullum sai ta je bakin kabarin mamanta ta fito ta ba ta abinci. Nan da nan ta sake yin ƙiba, ta yi kyau, ta goge, abin gwanin ban sha'awa. Lokaci ya ci gaba da tafiya. Wata rana sai wasu samari suka je tambayar uwar cewa ɗaya daga cikinsu yana so ya shiga neman auren marainiyan. Maimakon ta yi abin da samarin suka nema, sai ta ce sai dai su auri ‘yarta. Su kuma suka ce wancan mai tsaga a fuska suke so, amma sai ta hana su, ta ma kore su, ta gaya musu kada su sake zuwa gidan neman aure in ba ‘yarta suke so ba. Da marainiyan nan ta ga haka, sai ta gudu ta shiga uwa duniya. Tana cikin tafiya a dokar daji sai ta ga wani shinkafa da nama, sai shinkafan ta yi wa budurwan nan magana, ta ce idan tana jin yunwa ta zauna ta ci, amma sai Hidayatu ta ce ta ƙoshi kuma ta ci gaba da tafiya. Can kuma sai ta hangi naman kaza, sai naman ya yi mata magana, amma sai ta ƙi amsawa. Haka ta rinƙa haɗuwa da kayan daɗi iri-iri, amma ta ƙi amsa. Ta yi haƙuri da yunwa da take ji ga baƙin ciki da ke damunta. Tana cikin tafiya sai ta ga hadari ya haɗu, ita kuma babu inda za ta fake. Ta duba nan ta duba can, sai ta hangi wata 'yar bukka. Nan take ta je a guje ta buɗe ta shiga. Bayan ta zauna sai ta ga wani babban.
Kumurcin maciji. Sai macijin yana sulalowa ya nufo wurinta, amma bata ji tsoro, sai kallonsa take yi. Tana cikin haka da macijin nan, sai wani ƙaramin yaro ya bulluƙo ɗauke da kayan abinci. Ya gaya mata ta ba macijin nan abinci. Nan da nan ta bashi ya ci ya sha, da ya ƙoshi sai ya rufe baki. Bayan ta kammala ciyar da macijin nan da shayar da shi ruwa, sai macijin ya tambaye ta ko ita ma za ta ci abincin nai. Sai ta ce ta ƙoshi. Sai macijin nan ya sake ƙoƙarin razana ta, amma sai ta ce ita komai ma ya ga dama ya yi mata, domin ba ta da wurin zuwa kuma ta riga ta sadaukar da rayuwarta. Na jin haka sai macijin nan ya shiga rikida yana zama namun daji daban-daban, amma duk da haka bata razana ba. Maimakon haka sai ta gyara zama tana kallon ikon Allah. Har dai macijin nan ya rikida ya koma yaro matashi kyakkyawa. Hidayatu bata sani ba ashe macijin nan ɗan sarki ne yake neman aure, amma sai ya bi wannan hanyar domin ya samu mace mai hankali mai amana. Nan da nan ya sa aka ɗauke ta a kan doki aka kai ta gidan sarki, aka ɗaura mata aure da shi, aka sha biki. A nan za mu tsaya. Kar ku manta ku mana subscribe, ku kunna alaman ƙararrawanku domin sauke sabon shirye-shirye.